أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها فبئس القرار. ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم. رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا والأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
جيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wani lokaci mai albarka a yau ranar Alhamis 27 ga watan Ramadan, a farfajiyan wannan masallaci mai albarka da aka fi sani da masallacin Falange a da, masallacin tiles da POP a yanzu, sannan kuma ake masa take da Masjidul Umma, Umma Masjid. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mun dace da daren Lailatul Qadari, Allah ya amfanar da mu cikin abubuwan da muka karanta yau. Cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala da yassarewarsa ya sa insha Allah ta'ala idan mun yi karatu za mu rufe tafsiri a wannan masallaci wanda muka ɗauko daga farkon watan Ramadan. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da muka karanta ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba.
Allah ya datar da mu, ya samu cikin al'umman da aka yanta a cikin wannan wata mai albarka. Yau lakca za mu yi lakca ne mai taken jaruntan mata magabata waɗanda suka gabata. Daga cikin matan da suka gabata akwai waɗanda jaruntansa ya bayyana a fili, jaruntan da yake tabbacacce, tsayuwa akan addini da kuma haƙuri, har ya kasance a tarihin musulunci muna da awwalu shahidatin hiya Sumayya. Farkon wacce ta fara yin shahada a duniya mace ce, ita ce wato ainihin Sumayya. Sumayya radiyallahu ta'ala anha, ita za mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin tarihinta saboda mata su santa. Sumayya ita ce mace ta farko da ta fara yin shahada a duniya. Ana kiranta da suna awwalu shahidatun fil Islam, mace ta farko da ta fara shahada a duniya. Saboda haka ƙalubale ne akan mata a yi wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. To bari ku ji irin gwagwarmayanta da kuma tsayuwarta akan addini, saɓanin irin yadda yau matanmu ba su suke da awan ba, haƙuri da hakuntar da zuciya ma akan ɗan uwansu ko ɗansu ko mijinsu idan na yakan zame musu da aiki. Allah ya wanke mana zuciyarmu. Kun sani mata suna da daraja a addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kumila minar rijali kasir wa ma kumila minan nisa illa Asiyatu imratu Fir'aun wa Maryam binti Imran. Sai ce wa inna masala Aisha ala sa'irin nisa kamasalis saridi ala sa'irin ta'am. Manzo Allah ya ce da yawa daga cikin maza sun cika kimarsu da darajarsu ta addini, a cikin su akwai annabawa, akwai mutanen kirki, amma ba samu wadda ta cika wato ainihin kimanta da darajanta ba daga cikin mataye sai wa'annan mataye kaman haka. Asiya matan Fir'auna da aka gwada mata duniya da aljanna ta tana duniya. Maryam binti Imran wanda Allah yake ciyar da ita da abincin gidan aljanna. Sai ce wa inna masala Aisha ala sa'irin nisa, misalin Nana Aisha akan sauran mata kamar salis saridi ala ta'iri ta'am, kamar misalin sauran abinci ne akan sauran wato ainihin abinciccuka. Muna maraba wa baba da isowa, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu a wannan anguwa ya samu isowa, Allah ya saka masa da alkhairi. So saboda haka kenan mata da yawa sun kammala, sun cika ma wayannan mata sun cika darajansu. Muna da wayanda suka samu matsaya a addini kaman haka. Farkon wanda ya fara musulunta a daga cikin mazaje shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Sannan daga cikin mata wacce ta fara musulunta ita ce Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha. Daga cikin yara wanda ya fara musulunta Ali ibn Abi Talib. Sannan Bilal bin Rabah shine mutum na farko da ya fara bayyana musuluncinsa a Makka, jaruntansa. Abdullahi bin Mas'ud shine mutum na farko da ya fara bayyana karatun Qur'ani a fili a Makka, wanda kafurai suka dake shi har sai da suka yi kusan kashe shi a ranar da ya karatu a fili na karatun Alkur'ani, amma ba su sa suka canja ba, wa ma baddalu tabdila. Zubair yana cikin mutanen, shi ne mutum da ya fara zara takwabi akan maganan cewa za a taba addinin Allah. As'ad bin Zurara shine mutum na farko da ya fara yin mubaya'a wa manzon Allah Lailatul Aqaba al'ula. Sannan Barra'a bin Ma'rur shine wanda ya fara yin mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Lailatul Aqaba as-saniya. Hamza bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, shine mutumin da ya fara fita yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah. Wanda ya fara rataye tutan musulunci, Mus'ab bin Umair, shine mutum na farko da ya fara rataye tutan musulunci. Sannan Mus'ab bin Umair Wato ainihin Hamza shi ya fara rataye tutar musulunci. Mus'ab bin Umair shine mutum na farko da ya fara hijira zuwa Madina. Sa'ad bin Abi Waqqas shine mutumin da ya fara jifa da mashi wajen ɗaukaka kalman Allah. Duk wa'annan mazaje ne cikin mazantakansu da jaruntansu wanda suka tafi da shi ta wajen ɗaukaka kalman Allah. Hubayb ibn Adi shine mutumin da ya fara yin sunnanta raka'a biyu yayin da za a je wajen yaƙi. Sumayya ita ce maudu'inmu. Sumayya Ummu Ammar ita ce mace ta farko da ta fara shahada a cikin mata a duniya. Ita ce mace ta farko da ta fara shahada. To biyo muke ji wace ce Sumayya, wai kuma ya aka yi ta samu wannan matsayi? Sumayya, shin Sumayya da ake kiranta da suna Sumayya binti Khabbat, ya aka yi ta samu wannan matsayi? Sumayya bintu Khabbat mahaifiya cewa Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, mace ta farko da ta fara yin shahada a duniya. Wani gudumawa ta bawa addini, wani hidima ta yi wa addinin? A cikin Siyaru A'lamin Nubala da littafin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir rahmatullahi ta'ala lahuma, suna fada suka cewa min al-awwalin alladhina dakhalu al-islam, tana cikin mata na farko, tana cikin tawagan mutane na farko da suka fara karɓar musulunci. Idh kanat Sumayya radiyallahu anha sabi'atu sab'atin fil islam, tana cikin mutum bakwai na farko da suka fara musulunta. A lokacin kowa na tsoron ma ya bayyana shi musulmi ne saboda gudun kar a kashe ka ko a cutar da kai. Wato abin da bai ku mamaki da ita, kuma tana cikin wa'anda awwalu man azhara al-islam saɓa, tana cikin mutum bakwai da suka fara bayyana su musulmai ne, duk abin da zai faru ya faru. Sumayya wa Abubakar wa Bilal, Abubakar cikon na biyunta, Bilal na uku, Khabbab na huɗu, Suhaib na biyar, Ammar na shida, cikon na bakwai Sumayya. Saboda haka Sumayya tana cikin mata wayanda suka yi shahada na farko. Ibn Kasir na fada ya ce lamma aslamat, lokacin da ta musulunta, Sumayya kenan radiyallahu anha, bayan ta musulunta, wa zawjuha Yasir, mijinta shine Yasir, mijinta Yasir, wa buduha Ammar, ɗanta kuma sunansa Ammar, wa akhuha Abdullah, ɗan uwanta sunansa Abdullah. Ghadiba alaihim mawalihim, to su bayi ne, sai zamana waɗanda suke masu gidansu sai ransu ya ɓaci, Banu Makhzumin kenan, suka yi baƙin ciki da fushi fushi mai girma. Wa sabu alaihim al'azaba sabban, suka koma suna mata azaba, suna gana musu raɗaɗi. Gashi a lokacin musulmai ba su da ƙarfi, baka da ikon ka sa ko ka hana. Ibn Hisham a cikin Siratun Nabawiyya yana fada ya ce wa kanat Banu Makhzumin yakhrujuna bi Ammar bin Yasir, Banu Makhzumin sukan fito da Ammar bin Yasir, wa bi abihi, da babansa, wa ummihi, da mahaifiyarsa. Wa kanu ahla baiti islamin, a lokacin sun musulunta ne. Idza hamiyati zahira, idan rana ta yi zafi ta zo tsakiya, yu'adhibunahum bi ramada'i Makka, sai su zo su cire musu riga, haka za su zo su shimfiɗa su akan saharan Makka, tana zafi kasan nan, amma kuma tana ƙona su, ana dukansu. Wannan fa shine yadda suka yi riko da addinin su. Ar-ramlu alhar, a sa su su cire takalminsu su tsaya akan wannan ƙasa mai zafi, a sa ka ka juya riganka, bayan ka ga rana na sahara na zafi, haka za ka sa ka kwanta akan ranan. A lokacin fa yamurru bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yakan zo ya wuce ana azabtar da su, ya ce musu sabran ya ala Yasir, ya ce ku yi haƙuri ya ku ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna, sakamakon ku shine gidan aljanna. Wannan ita ce Sumayya, saboda riko da addininta Aka azabtar da ita saboda riko da addinin ɗanta, aka azabtar da shi saboda riko da addinin mijinta, aka azabtar da su. Amma suka yi haƙuri, suka yi riko da addinin. A ƙarshe Sumayya ba fa yarinya ba ce, tana da shekaru. Malam ya ce wa ragama kibar sinni Sumayya, duk da tsawon shekaru da tsufa da take fama da shi, radiyallahu anha, illa annaha sabatat sabatan ajiban, ta tsayu ta daidaita daidaito akan addininta, kafanta bai yi rawa ba. Amama Abi Jahalin, a gaban Abu Jahal, alladhi kana yatawalla ta'azibaha, wanda shi yake azabtar da ita. Wa aglazat lahu alqawlu fata'anaha, akwai lokacin da azabtuwan yayi yawa har ta gaya masa bakar magana. Saboda haka ya je nemo mashi ya wato ainihin ya soka mata. Wasu malamai suka ce mashi ne ya ɗauko ya soka ta cikin cikinta sai da ya fita ta al'auranta. Famatat amama zawjiha wa ibniha, a gaban mijinta da ɗanta aka kashe ta. Ita ce awwalu shahidatin fil Islam, wanda ta fara shahada a farko a duniyar musulunci mace ce. To ya kamata mata su yi lankwa-lankwa da addinin su. Wai yanzu wani gudumawa kike ba wa addininki? Idan muna magana akan gudumawa wa addini, wani irin abu kika tsaya domin ki wa addinin? Ba ana magana akan gudumawa ba wai taimakon masallaci ba ke nufi ba. Wani irin shiri kika yi wa addinin na gudumawa da zaki bashi na wanda zai amfane ki ya amfani al'umma? A matsayin ki ta uwa, shin kin yi tarbiyya wa ɗanki inda al'umma musulmi da musulunci za su yi alfahari da shi? Wannan gudumawa ne. Kin iya haka? Wani gudumawa kika bayar a society ki na zaman lafiya tare da mai gidanki? Wannan gudumawa ne. To ita ta ba da gudumawanta da ranta wajen tabbatar da shahadanta da bayyana musuluncinta a fili. Yau wasu matan suna ma kunyan a su bayyana kansu a matsayin musulmai idan suna tare da wanda ba musulmai ba, ko a wajen aiki, ko idan biki ya tashi, tana ƙoƙarin ta faranta wa shaidan rai. Har ka ji mata suna cewa ba za mu ba wa shaidan kunya ba. To kar ki bashi kunya, shi zai baki kunya a filin alkiyama sosai kuwa. Yawa. So saboda haka Abu Jahal haka ya azabtar da ita. Jabir bin Abdullah yana fada, ya ce kanat tu'azzab, azaba ake mata, so kamashi ake a jikinta, fata'aba illa islam, ya ce amma Sumayya ta ƙi kafanta ya rawa, wallahi sai dai ta ƙi, sai dai musulunci kawai. Saboda haka ya kamata ku gane magabata na ƙwarai ba su karɓi musulunci cikin sauƙi ba, sun azabtu. Ki duba wato ainihin a Bilal radiyallahu an. Bilal shi ma kaman Sumayya ce. An waye gari Bilal an ɗan ko dutse an saka a kansa, a tsakiyar rana ana azabtar da shi, ana dukansa. Idan suka tambaye shi addininka, sai ya ce ahad ahad. Waye za ka dawo ka koma bautan Hubalu? Ya ce a'a, ahad ahad. Ka bar Lata da Uzza kenan? Ya ce ahad ahad. Allah daidai, Allah daidai, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Ya kamata wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Riko da addininmu, tsayuwa da istiqama akan addininmu wajibi ne. Shi yasa Allah ya ce fastaqim kama umirta a ramma na fastaqim kama umirta wa man taba.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Wala tarkanu ila alladhina zalamu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa wala tarkanu ila allazi fastaqim kama umirta. Allah ya ce ka tsaya kamar yadda aka umurce ka. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw. Ka tsaya kamar yadda aka umurce ka a daidai inda ya kamata ka tsaya. Wala tadagaw, kada ka wuce iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya inda Allah ya umurce shi. Ke yanzu kina tsaye inda Allah ya umurce ki? Shi yasa malam mai ahalari ya fada, ya ce waya kifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umurce shi, wa nahyihi, da inda aka hane shi. Sai ce waya tuba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah, tuba zuwa ga Allah. Yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Ba shi halatta ki aikata wani aiki ko me face sai kin san hukuncin Allah akan wannan aikin, menene hukuncin Allah akai. Sanin hukuncin Allah madaukakin sarki akan ayyukan da zaki aikata, wannan zai sa ki zauna lafiya. Rashin sanin hukuncin Allah da rashin sanin sharrin bid'a a cikin al'umma zai sa ki wayi gari dukkanin abin da ake ganin sa a matsayin laifi ba za ki kalle shi a matsayin laifi ba. To saboda haka ya kamata ku sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkanin wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, to babu shakka an mayar masa. Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addinin wanda babu umarnin Allah da manzansa a ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an mayar masa. Da haka mata ku tsaya akan addini. Mata banda zuwa kallon yawon maulidi, mata banda zuwa wajen bidi'o'i, mata banda karfafan yan bid'a. Ki zauna akan sunna, ki rayu akan sunna, ki raini ƴaƴanki akan sunna, ki roki Allah ya kashe ki akan sunna, ki kafu da zuciyarki akan tafiyar sunna. Kada tafiyar bid'a ta dinga burge ki. Sanya hijabinki shine sunna, rufe fuskanki da niqabi shine sunna, sannan kuma raini ƴaƴanki ki daura su akan wannan. Wannan shine abin da zai sa ki samu rabo. Amma wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ki karkata zuwa ga waɗanda suka saba wa Allah. Ke baki maulidi amma kina zuwa kallon yan maulidi. Ke baki a maulidin Inyasi amma an zo kallon Inyasi ya bayyana a kwata, ya bayyana a sama, ya bayyana a shadda, ke ma da ki je gani. To ya zamo ke ma yar bid'an kenan, kina taimaka musu. Saboda wala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Saboda haka ita bid'a fitina ce, musiba ce a cikin al'umma. Ku lura da jaruntan Sumayya, yadda ta kai ta kawo, aka buga aka rawa, tana cikin waɗanda suka bayyana musuluncinsu. Ta tsaya akan daka akan addininta, tsayuwar daka akan ibadanta, an yi an buga an ja ta ja, tana nan akan addininta. A ƙarshe har Abu Jahalin ya zo ya soka mata mashi ya kashe ta, amma kuma ma baddalu tabdila, bata canja abin da take kai ba. Shi yasa irin su Allah ya ba Allah madaukakin sarki ya ce minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin mu'minai akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun sadaukar da kansu bisa alkawarin da wato ainihin suka yi wa Allah, sun gaskata alkawarin da suka yi wa Allah, sun ba da rayuwarsu. Fa minhum man qada nahabahu, daga cikin su akwai wanda burinsa ya cika, yayi shahada. Sabon annabi ne za a je wajen yaƙi fa a je a dawo, in ba a kashe mutum ba ki gana kuka, wai me yasa bai mutu a can ba? Sabon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai mai jira, yana jiran ko ta kwana ne yau ko gobe, duk abin da ta fanjama fanjama kan addini. Allah ya ce wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai mai jira, wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce ba su canja alkawarin Allah ba. Saboda haka mata ku ɗauki alkawari tsakaninku da Allah, banda mu'amala da bokayi, banda mu'amala da malaman tsubbu, banda mu'amala da bid'o'i a cikin aurenki ya zama akwai bid'a.
Ki guji wato ainihin mu'amala da harka irin ta sabon Allah da kira zuwa ga shedan. Amsa kiran shedan ba daidai ba ne. Ki guji yin bleaching, ki guji sanya wato ainihin gashi irin na attachment, ki guji sanya gashin ido, ki guji ƙari na facce. Duk waɗannan saba wa Allah ne madaukakin sarki. Idan kina so ki zauna lafiya a rayuwarki, yayin ɗinki da za a yi, a yi ɗinki irin na shari'a. Kada ya zama an zo za a yi bikin sallah, shiga a ganmu ba za a iya tantance mu da waɗanda suke ba musulmai ba. To kin ga a wajen biyayya wa Allah kenan da manzo Allah ya ce inna likulli qaumin id fa yawmu idina. To mu mun saba wa Allah madaukakin sarki akan wannan. Saboda haka ina kira, ina tunatar da ku mata, ku ji tsoron Allah. Abubuwan da aka koyar da ku a cikin Ramadan, ku zauna a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙarƙashin fastakim kama umirta wa man taba maka wala tatagaw, Abubakar ya ce karshibta ya Rasulullah, kai saurin gagga, kai sauran furfura ya manzon Allah. Yace shayyabatni Hudu wa akhawatuha. Yace babu shakka Hudu fastakim kama umirta kenan, wannan ayan da sauran ayoyin da suke magana kan tashin alkiyama su suka sani furfura. Ku yi riko da abin da aka koya muku, ladabin da kuka koya a Ramadana ku ɗauka ku yi aiki da shi. Yau Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu yana fada, ya ce al-istiqama, ya ce hiyal karama, ya ce istiqama ita ce babban karama da Allah zai ma mutum. Karama mafi girma shine Allah ya sa ki cikin al'umman da idan kika ji wa'azi kikan ɗauka kuma ki ɗauro akai, ba za ki saba ba. To saboda haka mu yi amfani da wannan dama. Kaɗan kenan daga cikin tarihin Sumayya, dogewanta akan addini, ɗaura iyalanta akan tafiyan sunna, ɗaura iyalanta akan karantarwar manzon Allah. An cutar da ita, an mata azaba, a ƙarshe har kashe ta aka yi sanadin wannan addinin bata ja da baya ba. Ke waye hantare ki yau? Waye hana ki yin addinin ki? Amma riko da sunnan ya zama miki aiki. Ki ji tsoron Allah, mu yi faɗa wa kanmu. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Wannan shine takaitaccen nasihan da za mu yi. Sai jan hankali da zan yi wa iyaye mata idan an tashi tafiya wato ainihin idi, sallan idi. Babu shakka Allah madaukakin sarki ya sanya mana idi, mu je mu yi idi. Idan an ga wata ranar 29, aka ce an ga wata, washe gari da tashi a tafi idi kenan. In ba ga wata ba, mu cika azumi 30, amma ki guji bakar magana. Ce a tan sun ki faɗa ne kawai, suna so sai mun cika. Ki ɗauki azumi kawai, in an ce ba a gani ba, ki ɗauki azumi ki ku cika 30. Manzon Allah ya ce idan wata ta ɓoye muku, ku cika 30, washe gari ku yi sallah. In kin tashi masallacin idi, sabon kaya ake tafiya da shi. Sunnan tafiya masallacin idi shine ka sabon kayan da ka ɗinka, Allah ya wadata maka, ka saka sabon hijabi, sabon niƙabi, sabon kaya, sabon takalmi, sabon jaka, ke ma sabuwa duka. Haka ake buƙata mutum ya yi wanka. Wankan idi shine irin wanka da ake na ibada, kamar wankan juma'a, kamar wankan janaba, duka irin sa ne. Zaki fito daga cikin gida kina Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, har ki je masallacin idi. Ki je ki zauna. Amma ku sani, a masallacin idi ba a nafila. Ba a nafila daga gida kafin a je masallacin idi. Ba a kuma yin nafila idan an je masallacin idi. Na sha faɗa a nan, na ce duk wanda ta je take nafila a masallacin idi, ya tabbata jahila ne, ba ta zuwa makaranta. Idan kika je kawai shimfiɗa da duman ki, ki zauna ki ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ki je ki zauna haka. Ko da mace tana al'ada, manzo Allah ya ce ta je masallacin idin ta yi takabbarori, ita ba za ta yi sallah ba. An gane? Da zarar liman ya bayyana, zai zo ya yi kabbara. Kabbaran farko, kabbara nawa ake yi? Duk shekara fa sai na gaya muku a nan wajen. Kabbaran farko, kabbara nawa ake yi a masallacin idi? Kabbara nawa ake yi? Kabbara nawa ake yi? Su waye suka ce bakwai? Ba biyar ba ne malama? Kabbara nawa ake a kabbaran farko? Kabbaran farko ana yin kabbara bakwai. Liman zai ce Allahu akbar. Ana ikama ne? Ana ikama masallacin idi? A'a, ba ikama. Zai yi kabbara bakwai, Allahu akbar. Shin zaki ta daga hannu ne Allahu akbar, Allahu akbar, ko ki daga hannu na farko ya isa? Dagun hannun farko ya isa.
Daga nan sai ki ɗaura hannunki a kirjinki kawai, hannun dama akan na hagu akan ƙirji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tsakanin kabbara da kabbara ba wani addu'a da ake yi. Ina fatan kun fahimta. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan liman yayi bakwai zai kama karatu, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Ya gama ya zo ya karanta sura. An gane? Sai raka'a na biyu. Raka'a na biyu kabbara nawa ne? Kabbara nawa ne? Ba huɗu ba ne? Eh, kabbara nawa ake yi? Kabbara biyar. Sai ki ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabbara nawa? Kabbara biyar. Daga nan sai liman ya fara karatu, zai karanto Fatiha, ya karanto sura. Tsakanin kowane kabbara ba wani addu'a da manzon Allah ya ce a dinga yi a sunna, babu shi. Bid'a ne. In kika ga mutum ya daga hannu an ce Allahu akbar sai haka da hannu kawai, dan bid'a ne. Shine a sunna ba abin da manzon Allah ya ce a yi a wajen. Ina fata an fahimta wannan kenan. So saboda haka liman zai yi karatun sallah, idan ya idar zai zo ya zaman tahiya a yi sallama. To a nan daga nan matsalan take farawa. Liman zai yi huɗuba. Da yawa daga cikin mutane a nan suke barin ladan idin a wajen. Liman lokacin da zai fara huɗuba, kafin ya tashi sai ka tashi, ko ki tashi ki zari mene sallayenki, ke kina sauri da ki je ki ci shinkafa a gida. Shine Allah madaukakin sarki yakan sa mala'iku su kai masa list ɗin mutanen masallacin. Shine dalilin da ya sa manzon Allah ya ce ko mace tana al'ada ta je a tafi da sunanta wajen. To kin je kin yi sallah amma baki tsaya aka yi huɗuba ba, kin ɗaho kaya rigigi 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 rigigi, kin kama hanya kin yi gida. To kin samu ladan sallah, amma abin da Allah madaukakin sarki kan faɗa wa mala'iku ya ce wa'annan sun taru don me? Mala'iku za su ce ya Allah, sun taru ne saboda kai, sun yi azumi, yanzu kuma bayan azumi sun sha ruwa, yau suna sallah suna murna. Lokacin liman ya gama huɗuba, sai Allah ya ce musu, ku gaya musu duk wanda ya zo nan ya yi sallah ya saurari huɗuba, lokacin da ya juya kafin ya koma gida Allah ya yafe masa zunubinsa. Hajiya, in kin tashi da yafe miki kina ciki? To abin da ya kamata shine ku tsaya ku dinga sauraron huɗuba, kuma in ana huɗuba ba a surutu. Lokacin da liman yake huɗuba kike surutu, zaki rasa ladanki gaba ɗaya. Yawa, man qala li akhihi ansit wal imamu yakhutub faqad laga. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kai shiru ba a magana, to shi ma yayi laifi. To wanda yake magana shi kuma fa, kin ga zunubin sa daban ne shi. To saboda haka ku nutsu, idan an je masallacin idi ba a taɗi sai an gama komi tukunna. Idan aka idar da sallah, to a lokacin kika kama hanya kina dawowa, to a lokacin ba wani addu'a da ake, sai ku yi taɗin ku a hanyar dawowa. An gane? Wannan shine abin da ya dace a sunna. Kuma idan aka tashi dawowa akan canja hanya. To ana dawowa ne sai a dinga taɗi da sauransu. To mun yi sallah lafiya, to Allah ya maimaita mana, za mu zo mu ci shinkafa, za mu zo karɓan goron sallah, za mu zo kaza kaza. An gane? Yawa. Idan kina da hali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kyautata wa junanku a idi. An gane? Kyautata wa junanku kai a ranar idi. Kina iya kyauta, kyautan 500, kyautan 1000, dan goron sallan nan da ake ba wa yara, shi ma idan kin bayar Allah zai iya baki lada akai, kyautatawa ne. An gane wannan? So wannan shine karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Dan tsokaci kaɗan da zan yi shine akan zakkan fidda kai. Zakkan fidda kai wanda za a fara cirewa daga gobe, yau muna 27 ko? To ya halatta daga gobe ki fara cirewa. Sallah sauran kwana 2 dama ya halatta mutum ya cire. Ana iya cirewa idan miji bai da hali, ke kina ga kina da hali, kina iya cirewa da naki da namijin gaba ɗaya ki cire muku. Akan cire da masara, ko a cire da shinkafa, ko a cire da maiwa, ko Ko a cire da dawa, abubuwan dai da muke ci. Abin da aka lissafa akan sa'i guda a mudunmu na Bauchi shine yana cin mudu 1.5. Kina gidan kina da yara bakwai, haka za ki cire musu kowane yaro ɗaya mudu 1.5. An gane wannan? Idan ba ku da abin da za ku ci a gidanku, to shikenan ya faɗi a kanku. Ke ma sai ki jira, idan an kawo miki sai ki cire, sai ke ki jira, kina cikin masu karɓa kenan. An kawo ki abincin sallan ki da shi. Idan kuma aka kawo miki ka tara kaman buhu, to ya halatta kina da yara huɗu, a cikin buhun da aka kawo miki ke ma ki cire ki ba mu wani, ya halatta. In ba dole ba, ba cika son ki cire zakka a cikin a nan zango ki ɗaga shi ki kai Misau ba, saboda ke kina da bakin kabilanci, ko ki ɗaga ki kai Azare, ko ki ɗaga ki kai Darazo, ko ki ɗaga ki ce da ki kai Alƙaleri. Mutanen anguwar su kuma fa, na Alƙaleri su ba wa Alƙaleri, na Misau su ba wa Misau, na Kano su ba wa Kano. Ba wai ka ɗaga ba saboda kana gadaran yan uwanka suna Kano, shikenan, ko kina gadaran yan uwanki yan Misau ne ko yan Azare ne, ki ɗaga mene, ki ɗaga zakkan fidda kai tun daga garin nan. Ga mabukata nan, wata tana nan gidanta babu abincin sallah, sai ki tattara ki kama hanya ki je wai kin tafi Misau kin kai abincin fidda kai, ko kin je sawa a mota za a kai. Waye aike ki? Ba a intikali na wato ainihin abincin fidda kai sai a halin lalura, lokacin da mutanen garin suka wadata, ko kuma mabukatan can sun fi na nan yawa. Wanda tana mutanen ƙauye, ki daga ki ce da ki kai ƙauye, alhalin sun yi noma sun girki abincin su yana nan. To mutanen cikin gari akan ba su domin a mene? Domin wato ainihin su amfana da shi. Shi zakkan fidda kai waraka ne, sannan bayan haka yafiya ne, yafe zunubi ne da Allah yakan kankare ma mutum zunubinsa bisa dan gulma da aka yi a Ramadana, dan cece kuce da aka yi a Ramadana, dan bata ma wani rai da kai, dan sabon Allah da kai a Ramadana. To duk a jikin wannan fidda kai din Allah yake wanke wannan zunubi din. An gane wannan? To saboda haka wannan wajibi ne. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr sa'in min sha'irin aw sa'in min tamrin alal hurri wal abdi wa wada, wato ainihin min zakari wal unsa. Allah ya farlanta zakkan fidda kai akan yaro ƙarami, babba, daga cikin ƴaƴa ko kuma bayi. To saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari, idan Allah ya ba da dama sai mu yi ƙoƙari mu cire. An gane wannan? Kuma ana bayarwa ne kafin a je sallan Idi. Duk wanda ya bayar bayan an dawo daga Idi ya ba da sadaka, amma ba zakkan fidda kai ya bayar ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Allah madaukakin sarki ya muku albarka. Wannan karatu da muka ɗauko tun daga farkon Ramadana har izuwa yau da muka zo za mu rufe a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin Falange, wanda ake masa take da Masjidul Umma a wannan anguwa na Zango, masallacin da ya koma masallacin tiles da POP. To Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Iyayenmu da suka zo domin ƙarfafa mu, ga mai anguwa da kuma Baba Warji wanda aboki ne wa mahaifina, dukkaninsu abokai ne wa mahaifina gaba ɗayansu. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriyarsu. Allah madaukakin sarki ya sa yadda suka ɗauko suke da girma da shekaru har a yanzu, Allah madaukakin sarki bai sa suka bar aiki wa addini ba, Allah ya sa a kare a haka. Kuma ayyukan da ake ta yi Allah ya karɓa. Dukkanin lamari da ya taso, aikin masallaci, aiki da da'i na addini da aka samu, wayannan bayin Allah dattijai ga sunan da shekarunsu, amma suna nan ana ta damawa har yanzu. To Allah ya albarkaci rayuwarsu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa musu a cikin mizani. Insha Allah ta'ala za mu dan amsa tambayoyi, kuma daga nan insha Allah sai mu saurari jawabi daga bakin su iyayenmu da godiya da da su yi. Insha Allah sai mu rufe in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum.
Na'am.
Allah malam, ai nasiha wa makwabta da suke cutar da makwabcinsu da warin bayan gida. Allah ya ƙara malam basira.
Na'am. Cewa take da Allah yi nasiha wa makwabta da suke cutar da makwabtansu da warin masai. To, kin san kafin a yi magana ke ki ɗauka a matsayin cutarwa ne. Kowa dai ya riga ya san bayan gida dole ya wari, tunda bayan gida ba masallaci ba ne, ko ba gaskiya ba? Masallaci ne yake kamshi, amma bayan gida kan duk wanda ya je kusa da bayan gida ai ya san dole ya wari. To ba za mu ce cewa ana cutar da ke ba, sai mun duba, sai an duba an gani a tsarin shin ba su gyara bayan gidan, kuma ya saba wa doka abin da suke muku, sun bar toilet din a buɗe ko an bar soakaway din a buɗe yana cutar da mutanen anguwa. To a nan sai a musu nasiha ce su ji tsoron Allah. Amma dama kowa ya riga ya san babu inda za a yi bayan gida ya yi kamshi. Bayan da za a yi a ce soakaway ya yi kamshi kawai saboda kina zaune a anguwa, ke ki ce soakaway din makwabtanku dole ya dinga kamshi kawai saboda ke kin sayi gida kusa da su. Wannan ba adalci ba ne. Ina fata an gane.
Saboda yadda nasu yake wari, ke ma an je kusa da naki haka za a ji yana warin. Sai da dama me ake sawa? Kayan warin ake sawa a ciki, ba turare ake sawa a cikinsa ba. To amma ba daidai ba ne idan ya kasance bayan gidanku yana kusa da gidan wani ko saitin ɗakin wani, to ku ji tsoron Allah saboda hakki ku dinga gyarawa. Ina fata an gane, a dinga gyarawa. Haka ruwan kwata, haka bayan gida, wannan duka a dinga gyarawa. Kuma wannan hakki ne na basifa aiko su yi bincike, idan abin na cutar da mutane sai a masa umarni ya dinga gyarawa. Yawa, amma dai sani lalle idan ka cutar da makwabcinka akan haka baka da gaskiya, kuma ka bi tsarin da bai dace da doka ba, to wannan Allah zai tambaye ka akai. Amma matuƙar ya gina bayan gidansa akan tsarin doka, bayan gidan yake huro wari, to dama ai dama bayan gida ba yi shi nan yayi kamshi ba, dama warin a kayan warin ake ajiyewa a ciki. To saboda haka wannan sai ki ji tsoron Allah, ke ma ki kalli abin da adalci, kar ki haifar da damuwan da zai haifar da matsala a tsakanin al'umma da kuma matsala a tsakanin makwabta. Kowa bayan gidan gidansa ba kamshi yake yi ba, haka ne? Yawa, duk wanda ya matsa kusa da so kawai ya san dole yi wari. Yawa, Allah ya samu dace. Na'am malam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum. Malam, ina fata an tashi lafiya. Ina neman yafiyan duk wanda na masa ba daidai ba a cikin wannan tafsirin da ya yafe min. Allah ya sa mun ibada karɓaɓɓiya, Allah ya ba mu ladan wannan wata mai albarka. Allah ya ƙara shirya mu da 'ya'yanmu. Na gode. Sai dai bata sa suna ba.
Na'am, to koma wace ce dai da take neman yafiya akan wanda suka yi zama tare da su a nan a wajen tafsiri, to mu ma gaba ɗaya muna neman yafiyan juna, Allah ya yafe mana duka kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon ƙaurace mata. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu da muka gabatar. Wannan tafsiri tun daga ranar farawa har zuwa yau da muka fara, Allah madaukakin sarki ya sa mana a mizani. Allah ya sa hakan ya zamto sanadin yantuwanmu daga gidan wuta zuwa gidan aljanna. Allah ya yafe wa wato ainihin malamanmu gaba ɗaya waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu kuma su ma wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Sannan kuma dukkanin waɗanda suka zo wannan waje, mata waɗanda suke zuwa wajen karatu, Allah madaukakin sarki ya dubi zuciyarsu ya sa sun zo ne domin sa, kuma Allah madaukakin sarki ya sa hakan ya zama sanadin tafiyansu aljanna. Allah ya datar da mu. Shikenan tambayoyi? Ya to ina ga insha Allah ta'ala ga iyayenmu nan akwai babanmu, baba kenan ga arama, Malam Aliko Gurama, wanda yana ɗaya daga cikin jigogi na wannan anguwa, wanda alhamdulillah yana cikin mutanen da suke ba da gudumawa matuka sosai wajen gyaran tarbiyya a wannan anguwa mai albarka. Na san ba zai gaza tofa mana wani abu ba insha Allah ta'ala. Ban sai kuka tsara abun ba baba. Okay, da to bismillah. Eh, arama. Eh, bismillah. Eh, bari zauna a gefe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Muna ma Allah Ubangiji godiya da ya sake dawo da mu wannan karan kuma har yanzu akan batun magana rufe tafsiri na wannan shekara ta 1446. Kamar yadda kowa dai ya sani, bara mun taru a nan an yi tafsirin nan, an gama lafiya, an kuma rufe lafiya, kowa ya tafi. To batun maganar ilmantarwa da ake ta yi mana a unguwan nan, mu kan fatin jiya abin da nake faɗa kenan. Mun gode ma Allah ƙwarai da gaske, godiya mai tarin yawa saboda albarkatun da ake kawo mana a wannan unguwa. Saboda haka muna fata, ya Allah, ya Allah, waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan abun, Ubangiji ya saka masa da alheri, Ubangiji ya ji kan mahaifa. Kamar yadda shi malam yake faɗa, shi Malam Jamilu, a gaskiya ni da baban shi abokan juna muke, ma'aikatan mu ma ɗaya, ma'aikatan mu ma ɗaya. Saboda haka duk 'ya'yan shi ba wanda bai san ni ba. To alhamdulillah mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma mu ɗin nan da samun ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ya zama a cikin irin wannan al'amari, mu mun fi kowa jin daɗi ƙwarai gaske. To Allah ya saka mai da alheri. Sannan kuma hukuman wannan masallaci Da take gudanar da wannan tafsiri, su kwamitin wannan masallaci, su ma Ubangiji ya saka musu, Allah ya saka musu da alheri. Mutanen unguwa, mu muna roƙo ne da maza da mata gaba ɗaya a zauna lafiya. Duk wani abin da yake damunka, muna da ainihin mahukunta a nan unguwan, wanda Allah ya kaddara kuma shi Alhaji Aliko Gurama shine ciyaman na kwamitin unguwan nan gaba ɗaya. To muna da kwamitin unguwa, ga kuma mai unguwa, to ga ni wanda idan duk inda za a je kowace ma'aikata a nan cikin garin Bauchin nan don mu sama wa wannan unguwar namu wani abun alfarma daga gwamnati, mu in muka je mu uku nan ana karɓar mu hannu bibiyu, hannu bibiyu ƙwarai da gaske. To da wanda suka sani da wanda ba su sani ba, muna tabbatar muku da cewa wato mun kwato ma unguwan nan waɗansu 'yanci masu ɗimbin yawa daga wajen gwamnati. To amma ba so muke mu faɗa ba, mu muna yi ne saboda Allah. Kuma in muka je ɗin nan, ko gaban kwamishina ne ko gaban wani manajin darakta ne, mu ba ma son ya ba mu ko nairan shi. Za mu sa mai a motar Aliko Gurama, Allah ta da abin hawa, mu je mu gabatar da abin da muke yi kuma mu dawo lafiya lafiya. To alhamdulillah, muna fata wannan abin da muke yi, ya Allah, mu ɗore da yin shi. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kara wa rayuwa albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya albarkaci rayuwa. Allah ya sa yadda aka ɗauko lafiya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa a samu husnul khatima. Yawa, kamar yadda baba yake faɗa, ni na taso na gan shi tare da mahaifina. Da kusan mun taɓa zama a unguwar na a nan baya, har yanzu akwai gidanmu a nan can baya wajen kasuwar Zango. To Allah madaukakin sarki ya albarkace su, kuma Allah madaukakin sarki ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Amma duk da haka, ka san da yake shi ɗan bid'a masharranci ne, sai da suka ce ba su san ubana ba a garin nan. Wallahi. To har nake cewa to sai su zo Zango su bincika, cewa suke wai ba su san ubana ba a garin nan. Eh, ga ina tsammanin zai yi wuya ka sha kwana, ka shiga wani anguwa dai ka sha kwana ka irga gida 30 hala baka samu wani dan uwana ba. Amma suka ce wai ba su san ubana ba a garin nan. Allah ya sa mu wanye lafiya. Da baba, bismillah, sai waye ne? Okay. Okay, ga ya Imam. Barka da zuwa. Faddal ko? Na, bismillah. Okay, to alhamdulillah. Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya wa Allah madaukin sarki mai kowa mai komi, wanda ya ba mu aron rayuwa har muka ga wannan wata mai alfurma. Saboda ba karamar falala ba ce Allah ya baka aron rai, ya baka aron lafiya, ka ga wannan watan, sannan har a zo ka zo goman ƙarshe, sannan ya baka ikon tsayawa ka bauta masa a wannan goman ƙarshen ko a wannan watan umuman, saboda falalarta da darajanta da matsayinta da kimanta a gun Allah madaukin sarki. Kamar yadda muka sani, muna da gurare da suke da falala wanda sun fi sauran gurare. Muna da mawasim, ma'ana lokutan da sun fi wasu lokuta falala. Kamar yadda annabin Allah sallam ya faɗa cewa ɗakin Allah, Baitullahi Haram, Makka, ya fi sauran gurare. Hakanan kuma watan Ramadan ta fi sauran watanni. Hakanan goman ƙarshe, dararen goman ƙarshen nan sun fi kowane dare falala a duniya, kamar yadda goman farko na Zulhijj su kuma wuninsu ya fi kowane wuni. Goman farko na Zulhajj ya fi ranakunsa, ma'ana wuninsa ya fi wannan wunin da muke ciki falala. Su kuma wannan dararen da muke cikin sun fi dararen goman farko na Zulhajj falala. Haka Allah maɗaukin sarki ya raba abun. Me yasa Allah ya haka? Saboda gata ma bayinsa. Lokuta ne wanda ya kamata mutum ya tsaya ya kusanci Allah maɗaukin sarki, ya miƙa buƙatunsa, ya nuna damuwansa, ya ƙanƙan da kai. Idan har kana buƙatan abu, shine ka ƙanƙan da kai, Ka yaba, in ka yaba ka yi kuka, sai wanda kake buƙatan abu a gunsa ya tausaya maka. Haka ya kamata mutum ya yi. Alaƙar bawa da Allah Maɗaukakin Sarki alaƙa ce wacce ta fi alaƙa tsakanin kowa da kowa. Yadda uwa take jin tana son ɗanta, tana tausaya masa, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son bawansa fiye da yadda uwa take son me? Take son ɗanta. Shi yasa duk laifin da kai, Allah Maɗaukakin Sarki in dai zaka tuba yana maraba da kai. In har ka tuba, Allah Maɗaukakin Sarki yana maraba da kai. Shi yake cewa: ya ayyuhal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. So duk irin laifin da kai, in ka tuba, Allah Maɗaukakin Sarki zai yafe maka. Duk laifi, ko da shirka kake, matuƙar ka tuba kafin ka mutu, Allah zai yafe maka wannan shirka. Shine kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya fi farin ciki da tuban bawansa fiye da mutumin da abincinsa da abin shansa yake kan dabbansa a baƙin jeji, sai dabbar ta ɓata, ya neme ta, ya neme ta, ya neme ta, bai ganta ba, har ya ɗebe tsammanin cewa dabban nan ba za ta dawo ba. So kawai ya yanke hukunci, yanzu shi mutuwansa ya zo. Yanzu ya kwanta a gindin bishiya yana ta sake-sake, ya rufe idonsa, can yana buɗe ido ya sai ga dabbar a kansa ta dawo. Tsaban farin ciki sai ya ce, ya Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawana. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗi haka ne tsaban farin ciki. To sai annabin Allah ya ce yadda Allah yake farin ciki da tuban bawansa ya fi farin cikin da wannan bawan ya yi da ya ga dabbansa har ya ce shine ubangijin Allah, Allah shine bawansa. Ya kuskure ya faɗi maganan sabo saboda tsaban farin ciki. Sai annabin Allah yake kwatanta farin cikin da Allah yake da tuban bawansa ya fi farin cikin da wannan bawan Allah ya yi da ya ga dabbansa. Don haka kar mu yi tunanin cewa akwai abin da za mu yi mu tuba Allah ba zai yafe mana ba. Duk abin da muka aikata in mun tuba Allah zai yafe mana. Amma sharaɗin tuba shine akwai sharuɗa guda uku na tuba. Na farko, in har ka yi niyyar yin tuban, ka yanke daga laifin da kake yin kai tsaye, kai tsaye. Kar ka ce sai wajen Ramadan, ko a sai nan da sati ɗaya, ko sai nan da kwana 3, sai nan da wata ɗaya, sai baɗi. In ka san abin da kake aikatawa laifi ne, ka yanke laifin kai tsaye. Na biyu shine ka yi nadama akan abin da aka ka aikata a baya. Na uku shine ka ɗaura niyya insha Allah ba za ka sake aikata wannan laifin a rayuwanka ba. In ka irin wannan tuban, duk abin da kake Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta maka. Ina faɗan wannan maganan ne saboda mun san duka ba za mu kuɓuta ba, duka muna da laifuffuka, duka muna da kurakurai, duka muna da sabo. Kullu bani adama khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun. Duk wani dan adam da ka gani mai kuskure ne, mai laifi ne. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yafi kowa yin laifi shine wanda yake tuba. So ku mata abu naku yafi me? Yafi hatsari, saboda kuna ƙarƙashin wasu ne wanda zaka iya ɓata wa mijinki baki ma sani ba. Zaki iya ɓata wa mijinki kin sani, zaki iya ɓata wa mijinki da gangan, saboda shi ma ya miki abin da ba kya so. Don haka ai ramuwar gayya ke ma sai kin yi ta. Wannan kuskure ne, saboda shi mijinki shine hanyar aljannanki. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata baiwar Allah ta zo ta same shi yana zaune, sai take tambayansa me za ta aikata ta shiga aljanna. Sai annabin Allah ya ce mata, shin kina da aure? Ta ce eh. To sai annabin Allah ya ce mata, shi wannan mijinki shine wutanki, shine aljannanki. Bai bace shine aljannanki kawai ba, ya ce shine wutanki, shine aljannanki, zaki shiga wuta. Alaihi wasallam wata rana an yi sallah, da aka yi sallah bayan ya gama maza khutba, sai ya tafi da Bilal bin Rabaha zai ma mata khutba, zai musu nasiha, zai musu wa'azi. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wa'azi da nasihan da ya musu sai ce tasaddaqna, ku yi sadaka, fa inni ra'aytukunna aktharu ahli nar, saboda na ga kun fi yawa a cikin wuta. Sai wata mata mai kaifin basira ta tambayi annabin Allah, me yasa muka fi yawa a cikin wuta? Annabin Allah sai ya ce tukthirna la'ana wa takfurna al'ashira, kuna yawan tsinuwa sannan kuna butulcewa abin da aka muku. Don haka daidai wannan gaban mun san rayuwa, alhamdulillahi Allah madaukakin sarki ya sassauta mana ba irin azumin bara ba. Amma don Allah duk abin da Allah madaukakin sarki ya sare wa mijinki ya kawo miki, ki karɓa ki yi godiya. Karkashin ka'idar da Allah madaukakin sarki ya faɗa, wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Idan kuka gode zan ƙara muku, wala in kafartum ba wai na kafircin fita musulunci ba ne, in kuka butulce ne lalle azabar Allah tana da mai, tana da tsanani. Don haka duk abin da Allah ya sare ya kawo miki, ko na abincin yamma ne, ko na suhur ne, ko na buɗe baki ne, karɓa ki yi godiya, ki ce Allah ya yi albarka. In Allah ya sa albarka a ciki, wallahi sai kin sha mamaki, sai ku ci abun a cikin farin ciki da jin daɗi da walwala. Shi asalan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi na cewa laysa al-ghina an kathratil ard walakin gina ginan nafs. Ba asalin tarin dukiya shine jin daɗi ba, ba shine wadata ba, ba shine walwala ba. Ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, al-mut'atul hayat, ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ranka shine ƙarshen jin daɗi. Wallahi wata in yamma ta yi, na farko ba za ta taɓa komi ba, wanke wanke, girki, shara, wanki, komi yi mata za a yi. Amma wallahi in kika samu, in ka je ka bincika, za ki samu ke da kike yin duk wannan ayyukan da kanki, kin fita samun nutsuwa da kwanciyar hankali. So a gefe guda wallahi kin fita jin daɗi, saboda ba wanda tsaban talauci aka taɓa samu yana da hawan jini, amma tsaban tashi hankali shi ke kawo me? Shi ke kawo hawan jini. Da haka duk abin da Allah maɗaukin sarki ya sarewa mijinki, ko dai na buɗe baki, ko na suhur, ko na abincin yamma, kai ko na kayan sallah ne, wallahi duk abin da ya kawo miki karɓa ki ce Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara yalwatawa, Allah ya ƙara buɗawa. Wallahi wata bata taɓa mijinta ya kawo mata abu ta ce Allah ya saka da alkhairi ba, ko Allah ya ƙara buɗe. Ko kuɗin cefe ne ya ɗauka ya baki, ki ce masa Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara rufa asiri, zai ji daɗi a ransa, kuma Allah zai amsa wannan addu'a. Shi yasa Malam Daurawa ya ce wata baiwar Allah ta zo ta same shi ta ce ita tana son ta kashe aurenta, ba ta son mijinta, baya kyautata mata, baya kaza. Ya ce to shikenan, ki lissafo laifuffukansa guda 10. Ta fara, baya min kaza, ce ɗaya, baya kaza, kuma yana min kaza. Tana lissafa shida sai ta tsaya. Ya ce tsaya, ce shikenan, ce ƙara mana, ce shikenan. Ce to alkhairansa kuma ki lissafa, a kullum yana ciyar da ke sau 3 a rana, ki lissafa sau 360. Shekaran ku nawa? Ta ce shekara 18. To sai ta ce ki lissafa 360 ɗin nan sau 18, duk wannan ciyarwa kawai. Kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi na cewa loman da ka ba matanka ta ci shi ma sadaka ne. So kun ga a gefe guda wallahi maza suna da falala, duk wani abin da namiji ya miki zai samu lada. A gefe guda kuma ba wai abin da ya miki shine zai zama sanadiyar shiga aljanna, shi wannan ƙari ne, lillazina ahsanul husna wa ziyada, ƙari ne kawai. Amma ke kyautata masa, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yardan miji na tare da yardan Allah, fushin miji na tare da fushin Allah. Ma'ana duk lokacin da mijinki ya yarda da ke, to Allah ya yarda da ke. Duk lokacin da mijinki ya fushi da ke, Allah yana fushi da ke. Wannan annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya faɗi wannan ame a hadisi. Kun ga da aka samu hadithul ifk, annabin Allah hankalinsa ya tashi, an jefi matar da ya fi so a duniya da zina, hankalinsa ya tashi. Sai Allah maɗaukin sarki ya jarrabi duniya lokacin, sai wahayi ya tsaya. Ya za a yi a warware wannan, a tabbatar da abin ya faru ko bai faru ba? Dole sai da wahayi. Sai Allah ya jarrabi bayinsa a lokacin wahayi sai ya tsaya. Annabin Allah, Aisha ta shiga halin kakani kayi, har ta kwanta rashin lafiya a gidansa, matar da ya fi so, har aka zo ƙarshe sai ya leƙa ya ce kaifa tikum, yaya marar lafiyar takum, ba ya shiga ɗakinta. Ƙarshe da abu ya kai gaban ƙarshe, tattarawa ta yi ta koma gidansu. Sai sanda Allah maɗaukin sarki ya sauko da ayoyin da suka wanke ta, nan ne ta tattara ta mai ta dawo gidansa. Amma duk da haka, duk da yana ya yadda da ita ya kaza ya kaza, amma da aka zarge ta da wannan ya yi tasiri a me a ran annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam. A gefe guda wannan shi zai nuna mana cewa annabin Allah bai san gaibu ba. Duk wanda zai ce maka annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san gaibu, ba haka ba ne, bai san gaibu ba. Ba wai girmama annabin Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallam ka ɗauki sifan Allah ka bashi, ba girmama shi ba ne. Allah a bar masa sifansa, annabin Allah a bar masa sifansa. Shi annabin Allah shi yafi kowa a cikin abin da Allah ya halitta. Duk wani abin da ka sani in halittan Allah ne na ƙasa da annabin Allah, shi kuma Allah na sama da kowa. Shikenan in ka yaka sai ka zauna lafiya. So kar ka ɗauki yanzu ko da ke ce aka ɗauki haƙƙinki, aka ɗauki kwananki aka ba ƴar uwarki, ya zaki je? Ya zaki je? Yadda kuke da kishi malam, balle kuma ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani. Annabin Allah shi ya ce inna Allah yaghir wa ghayratullahi ityan maharimihi. Allah kansa yana kishi, yadda ke jin kina kishi, Allah yana kishi. Sai annabin Allah ya ce me kishin Allah? Shine ce ka aikata abin da ya hana, ba ma shirka kawai ba, ka aikata abin da Allah madaukin sarki ya hana. Muna fata ibadun da muka gabatar a wannan wata mai alfurma, Allah ya karɓa mana, ya sa mana a mizani kurakuren mu, Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Annabin Allah sallallahu alaihi hadisi na cewa daga farkon Ramadan kullum Allah yakan yanta bayi 70,000 har zuwa ƙarshen Ramadan. In ƙarshen Ramadan ya zo, sai ya yanta adadin abin da ya yanta daga ran farkon Ramadan zuwa har ƙarshen Ramadan din, Ma'ana daga ran 1 ga watan Ramadan 70,000, 2 70,000, har zuwa goman farko, har zuwa goman tsakiya, kullum 70,000 70,000, har zuwa goman ƙarshe 70,000 70,000. A ranar da za a ce yau shine ƙarshen watan Ramadan, a wannan daren zai yanta abin da ya yanta adadin daga farko Ramadan har zuwa ƙarshen Ramadan ɗin. So kaga a gefe guda shine kamar zai yanta adadin 70,000 sau 60 kenan, ko sau me, ko sau 58 in an yi azumi guda 29. Abin da Allah madaukin sarki zai yanta kenan. Shi yasa annabin Allah hadisi yake cewa an turmutsa hancin mutumin da a Ramadan ta shiga bai aikata aikin alkhairin da Allah madaukin sarki zai gafarta masa zunubansa ba. Muna fata Allah madaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakurenmu, ya sa mu a cikin bayin da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah madaukin sarki ya ji kan iyayenmu, Allah madaukin sarki ya sa sun huta, mu ta mu in ta zo Allah madaukin sarki ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu muna fata Allah madaukin sarki ya ba su lafiya, masu lafiya Allah sa su yi amfani da ita gun abin da zai amfane su duniya da lahira. Shi malam da ya sadaukar da lokacinsa da tunaninsa ya zo yana karantar da ku, muna fata Allah madaukin sarki ya sa masa a mizanin ayyuka na gari, kurakurinsa Allah madaukin sarki ya gafarta masa, Allah madaukin sarki ya kawwama shi akan wannan abun. Karantarwa wani abu ne mai wahala, wani abu ne mai tashi hankali, saboda sunna ce ta annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kana karantarwa ba challenge da ba za ka gani ba, ba abin da ba a ma annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam akan wannan da'awar ba. Don haka duk wanda ya ce ya kama hanyar sai ya abin da Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce ƙayar da ta soke mu sai ta soke shi, ƙayar da ta soke mu sai ta soke shi. Saboda zaka zo ne kana faɗin abin da mutum yake aikatawa, kuma kana cewa sakamakon wanda ya aikata kaza kaza ne, shikenan shi a gefe guda kana faɗa da shi ne, kana yaƙi da shi ne, kana musguna masa ne. Ɗan adam kuma a har kullum baya son a ambaci abin da yake na laifi, ya fi son a ambaci abin da yake na daidai. In ka ce zaka ambaci abin da yake na laifi, kai tsaye abin da zai tunani kawai kana faɗa da shi ne, ka zo kana yaƙi da shi, kana kaza kana kaza. Illa dai kawai abin da ya kamata mu riƙe, mu riƙe Qur'ani, mu riƙe hadisi. Duk wani abin da wani ya kawo maka in ya saba wa biyun nan, kowaye ne ajiye masa kayansa, ka ɗauki abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Qur'ani ko na hadisi. Muna cikin wani yanayi na fitintunu da aƙidu daban-daban. Lalle duk wanda yake so ya tsira to ya rayu akan abin da magabata suka rayu akai. Abin da kuma suka rayu akai shine Qur'ani da hadisi. Mu rayu akai a bisa fahimtar su magabata na ƙwarai din, su ne sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Babu wani abin da wani zai zo yanzu ya yi abin da ba a yi shi a baya ba, babu. A nan kusa kusa mun gani duk malamin da ya rasu wallahi ba za a sake samun kamansa ba. Tunda annabin Allah ya rasu an sake samun kamansa, tunda sayyidina Abubakar ya rasu an sake samun kamansa, tunda Sayyidina Umar ya rasu an sake samun kamansa, sayyidina Uthman da ya rasu an sake samun kamansa, Sayyidina Ali da ya rasu an sake samun kamansa. Haka nan da sahabban annabin Allah suka tafi duka, sai ya zama na bayan su ne mai masu dan dama dama. Kuma dama annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karnin da yafi kowanne falala shine sahabbaina. In an ce karni ana nufin shekara 100. Sannan annabin Allah ya ce sai yan bayan su, sannan sai yan bayan su. Wannan ɗabaka guda ukun nan abin da ba su yi addini ba, ba wanda zai zo ya yi shi, babu. Duk wanda kuma ka yana tsalle yana fantamawa a cikin addini, to ƙarƙashin abin da su suka karantar ne shine shi ma zai je ya dan tsakuro. So kaga da suka tafi haka nan, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya tafi ba a sake samun kamansa ba. Ibn al-Qayyim ɗalibinsa da ya tafi ba a sake samun kamansa. Su Bin Baz, su Uthaymin da suka tafi ba a sake samun kamansa ba. Ko da Abu Ishaq al-Huwaini da ya tafi shi ma ba a sake samun kamansa ba. Su Albani haka. Idan muka dawo mustawan Najeriya, Mahmud Gumi da ya tafi ba a sake samun kamansa ba. Su Malam Jafar, su Albani da suka tafi an sake samun kamansu? Ba za a sake samun kamansu ba. So kullum misali irin Albani, Malam Jafar, idan suna karatu ba za ka taɓa yadda sun mutu ba, saboda suna taɓo matsalolin da suke faruwa yau ne, saboda su ɗin 'yan yau ɗin ne, sun san matsalar yau, sai suka yi magana akan yau, sai abin da ke faruwa yau ɗin ya tabbata a cikin maganganunsu. To shi kenan, wannan ita ce sunnar Allah a bayan ƙasa. Wannan kuma ita ce ake ce masa firasa, mutum ya hangen nesa bisa abu mahanga ta addini, abu kaza da abu kaza, ya san rayuwar yau ɗin, ya san karatun addini, ya san karatun boko, ya san yaya mutanen yau suke rayuwa. Kuma dama ƙarni sai an samu ƙarni guda kafin al'amari ya canza. Yanzu abin da ake shekara 100 baya ba shi ake yau ba, sannan abin da za a yi nan da shekara 100 kuma ba shi ne za ka samu ake yau ba. Kullum abin sai ya canza. Kuma wallahi yadda shekara 30, 40 baya Za ka ce ƙwari shekara 30, 40 baya, halin da muke ciki yanzu, nan da shekara 30, 40 sai ka ce wallahi ƙwari yanzu akan da, da rashin kunya, da fitsara, da rashin arziki, da rashin mutuncin da ake yi yanzu. Wallahi nan shekara 40 sai ka ce ƙwari yanzu akan me? Akan shekara 40 masu zuwa. Yanzu gashi an taru, duk kun bar gidajenku, kun zo tahajjud, kuna jin bacci, amma kun zo kuna sauraron karatu. Wallahi za a wayi gari wata rana a zo malamin zai karatu ba zai wuce mutum biyu ko uku ba. Saboda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za a yi tashin alkiyama a bayan ƙasa ba mai cewa Allah, Allah, Allah. Don haka mu gode wa Allah da har Allah ya sa muna raye, muna kuma cikin irin wannan yanayin, za mu bar abin da muke mu zo mu saurari Allah ya ce, annabi ya ce. Muna fata Allah madaukin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, malam, Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Labas. Khaira da yi. Ai tsawaita mai amfani ne, mun fa'idantu sosai. Ya Imam, Allah ya kara wa rayuwa albarka, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Na'am, sai, okay. Na'am, sai babanmu Malam, na'am, Aliko Guraba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama ban san yaya ka'idan take a musulunce ba, tunda ni ba malami ba ne. Amma na san a gwamnatance ko a al'adance, duk lokacin da aka yi taro, mutane akwai masu jawabi, to kowa ya gabatar da jawabinsa tukunna kafin a ce gwamna ko sarki ya yi nasa jawabin, domin idan ya yi nasa, to ba sauran wani jawabi kuma da ya rage. Dalilin da ya sa kenan, shi mai unguwa muka ga shi ne wanda ya kamata a ce ya yi magana a ƙarshe, domin in ya riga ya magana kuma, to sai dai kuma mu yi addu'a, mu tattara namu ya namu mu yi gaba. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu cikin waɗanda suka shaida wannan wata, kuma ya ba mu lafiya da ikon yin ibadun da muka gabatar a cikin wannan wata. Na so ɗan ba da haƙuri, jiya an gayyace ni a wancan masallacin rufe karatu, to amma sai wata larura ta hana ni zuwa, wanda kuma tun shekaran jiya ma da babar ya gaya min, na masa wannan bayanin. To a yi haƙuri, saboda kar wasu su ɗauka a jiya na ƙi zuwa can, amma yau gani a nan. Yawa, to akwai dalili wanda mu mun ɗauka dai da can ɗin da nan ɗin duk ɗaya ne, kuma duka unguwa ɗaya ne, ko ba komai dai waɗanda ma suke halartar wannan karatu a nan ɗin ba mamaki kuma ka same su a can ɗin, kuma sukan gudanar da al'amuransu duk tare. Mu ma kuma haka ɗin ne muke gudanar da namu duk tare. To Allah ya taimake mu. Abu na biyu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa waɗannan karatuttuka da aka mana, idan suka shiga kunnuwanmu su zauna su kuma dasa jijiyoyi a cikin ƙwaƙwalenmu. Domin ka ji karatu ko nasiha ko wata faɗakarwa ko gaskiya ta zo maka ka ji ta, amma kuma sai ta fita ta ɗaya kunnen, bi ma'ana ka ƙi ɗabbaka abin da ka ji, to zuwanka bai amfani ba, ya zama ɓata lokaci kenan. Amma idan za mu ji mu yi aiki da abin da aka faɗa, to alhamdulillah mun yi nasara, kuma Allah zai ba mu lada. Muna godiya ga dukkan malamanmu da suke karantar da mu, wanda su suke sa mu a hanya da Allah ya ce, annabi ya ce, wanda kuma idan muka rasa wannan, to Al'umma fa ta shiga wani halin garari. Muna musu godiya, Allah saka da alheri. Ba kuma na nan masallacin ko na nan unguwan kawai ba, dukkan musulmai na ƙwarai, malamanmu, musamman malaman sunna waɗanda suke da faɗakar da mutane akan Allah ya ce, annabi ya ce, muna roƙon Allah ya musu jagora, Allah kuma ya ba su ladan abin da suke yi, mu kuma ya ba mu amfani, ya ba mu ikon amfani da karantarwarsu. Zan yi amfani da wannan dama ɗan yi wani tsokaci a matsayina na shugaban zauren sulhu na wannan unguwan. Wata matsala ce wanda muke samu da mata, ko in ce wasu mata, idan an tashi bukukuwa sai a je a ɗebi kuɗi a ba waɗansu fitsararru wai DJ su zo su yi ta rangaɗa kiɗa a unguwa ana ta rawa. To wannan ai tun daga nan ma an fara kwashe albarkan aure. Abu ne da ya saba ma addini kwata-kwata, bai kamata a ce ma ya shigo cikin hidima ta aure a addinin musulunci ba. Akwai tsari na addini da ya ba da dama a irin waɗannan abubuwa, amma ba irin yadda ake yi yanzu ba. Saboda haka muna ƙoƙari mu ga cewa wannan ɗabi'a ta kau, kuma muna fata mata za su yi nazari ba don mu ba, domin Allah, su ga cewa wannan ɗabi'a ta kau, ba daidai ba ne ko kaɗan, saboda wannan abu ne da aka aro daga wurin maƙiyanmu. Muna fata za a haɗa, za a mana dukkan abin da ya dace na ba da haɗin kai a ga cewa wannan al'amari ya kau. Abu na ƙarshe da zan ce ya shafi yadda al'amuran mata suke gudana a wannan unguwa. Hakika mafi yawan matan da suke wannan unguwan dama musulmai ne, kuma gaskiya abin faranta rai ne a ga yadda matan musulmai suke haɗa kansu a wannan unguwan. Ana abu dai kamar wasa wasa wasa, amma alhamdulillah kullum abin da ƙarfafa yake yi, kuma ba ka jin wani kace na ce ko wani gutsuri tsoma a tsakanin waɗannan mata wurin gudanar da al'amuransu. Shugabannin mata, dole ne ku yi haƙuri, domin akwai waɗansu abubuwan da za a faɗa wanda ba zai su muku daɗi ba, sai dai ku ji wai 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 wai. To da Allah kar ku yi amfani da ya umarce mu da mu kiyaye harcenmu ke ba, inda za a tsile ta kuma sai ido ya raina fata. To gaskiya ka su yi amfani da shi. A ƙarshe muna daɗa godiya ga shi Malam Jamilu da ya ɗauki ya sa masa mizani tare da dukkan waɗanda suke tallafa ma addinin musulunci. A ƙarshe muna roƙon Allah ya sa mu daga cikin waɗanda suka kasance ‘yantattun bayi a cikin wannan watan, ya karɓa mana dukkan ibadunmu da muka gudanar, ya kuma ba mu ikon ƙari akan abin da muke gudanarwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa, Allah ya saka da alkhairi baba. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa a cikin mizani. Malam, zaka dan ce wani abu ne? Eh, araba ko dakta? Eh, ko minti 2 kai da dakta ya kamata ko minti 2 kusa albarka dan daga kan mai anguwa addu'a za mu yi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Gani na yi tunda iyayenmu sun yi magana da ba mun ce wani abu ba, amma tunda an ce mu dan faɗi wani abu, ina so in tunasar da junanmu akan duk karatuttukan da muka zo muka yi. Mun sani duk ilimi in ka riga ka same shi, amfani da shi ya zama dole a kanka. So in ya zama na Gaya ba neman ilimin ba ne, amfani da shi ne. So duk abin da muka ji daga farkon Ramadan har zuwa yau, har abubuwan da dattawan nan suka gaya mana, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi, saboda wannan tafarkin shi ne kaɗai hanyar da zai tsiratar da mu a gobe kiyama. Shi kuma Malam Jamilu muna masa addu'a, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafinuhu, fa in lam tajidu ma tukafinuhu bihi fad'ullahu lah." Annabi yake cewa duk wanda ya muku wani abun alkhairi ku saka masa, in ku ba ku da abun da za ku saka masa da shi, to ku masa addu'a. Muna roƙon Allah wannan sa'ayin da kai, Allah Ubangiji ya amsa maka, kuma muna roƙon Allah ya kyautata ƙarshenka kamar yadda yanzu kake rayuwa, Allah ya sa gaba tafi haka kyau. Kuma mu sani duk lokacin da mutum ya riƙe addini, dole da ka samu tsangwama. A nan mun yi maganganu ran da malam bai zo ba, mun yi karatu ga tarihin abin da ya faru da Annabi Ibrahim, ga abin da ya faru da wannan annabin, ga abin da ya faru da wannan annabin. Ƙarshe kana da'awa ne, in dai akan gaskiya ne, sai iyayenka ko kuma ƴan uwanka makusantanka su tsane ka. To amma kar wannan ya ɗaga maka hankali, saboda idan ma baka yi irin wannan ɗin ba, sai ka yi tunanin anya aƙidanka daidai ne. Abinda Allah yake faɗa mana shine, "Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Su da Yahudawa da Nasara da waɗanda ba addini suke yi ba, ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi tafarkinsu. So in dai kaga kana yin addini, wasu waɗanda kai ka san daman a fahimtanka ba daidai suke ba, su ma sun san ba daidai suke ba, su tada hankali akan ka, to wannan shi yake nuna addininka akan gaskiya kake. Ai shine abin da Malam Bashir yake gaya mana, abin da Sayyidina Umar yake faɗa, duk abin da ya faru da na magabatanmu, in muka riƙe addini a yau ya faru da mu. So kuma shine tashabbah bihim in lam takun fihim fa inna tashabbuha bil kiramati falah. Ka yi ƙoƙari ka yi koyi da waɗanda suke gaba da kai, mutanen kirki, ko da baka cikin su. Saboda idan kai kamanceceniya da su, wannan kamanceceniya da mutanen kirki shi ma rabauta ne. Muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ji kan iyayenka da iyayenmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Dakta, zaka ce wani abu? Ko minti 2 ai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai mu wannan ranar har zuwa 27 ga watan Ramadana. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu kuma ya tausaya mana ya gafarta mana, kamar yadda yake cewa, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambik." Allah ya sa muna ciki. Kamar yadda aka faɗa a protocol ko yadda yake al'adance, bai kamata mu yi magana ba tun da manyan mu sun yi. To amma duk lokacin da aka ce ka faɗi wani abu, wataƙila akwai kalmar da za ka faɗa wanda wani bai faɗe ta ba. Abin da ya sa kawai muka karɓi wannan microphone. An mana nasiyu da sauransu duk na jan hankali. To amma ni abin da zan faɗa ƙwaya biyu ne, tunda ya ce doctor bari in faɗi abin da yake damun mu. A shekara 3 ko 4 mun zo masallacin nan daga cikin wani program da muka yi na ƙarƙashin Imam, muka wayar da kai. To alhamdulillahi, sau da yawa an yi ƙoƙari ana yi, amma ban san ko anguwata a nan aka rufe wata kirkun ɗauki wannan ɗawainiyan, saboda muna bin datas wani lokaci. Case in musamman na aure. A wancan lokacin mun yi maganan cewa a matsayin ki uwa, ke ce gida, mai gida akala ne aka bashi. Har muka ba da cewa shawari, yau in kina da 'ya'ya biyar, musamman wannan abin da yake faruwa na a zo aure a ce an fasa, takaicinsa ya fi a ce kin yi wannan hanyoyin da za ki bi kafin wannan lokacin. Ni abin da yake son in sanar da mu cewa shi ilimi gaskiya ne, kuma duk abin da aka gano shi jarabawa ne. Kullum muke faɗa akan wanda aka gano a kansu. Kamar yadda malam ya faɗa, abin da aka gano shekara 100, yanzu shekaran 100 ba shi ba ne. So dole sai kun ba da gudumawa. Kullum muna kwatance da cewa dai wahala wanda ba musulmi ba ko wasu yare kabila daban su zo aurar da 'yarsu, wai a zo sai ka gani mutum ya zo 'yarsa ta gama jami'a ba san genotype ɗinta ba. Yanzu saboda komai karuwa yake, yau in ka je yin medical fitness kawai tambayin da za a maka wanda ya kamata a ce ɗarka ko ɗanka shekara 5 an wuce wannan line tunda ba ya canjawa.
So don Allah mata, ku yi ƙoƙari wayannan abubuwan ku sa su a. Mun ce ko naira 1,000 ya baki, tunda yanzu wahala ta yi, ki amfani da 900, ki ajiye naira 100. In kin samu 500, ki ɗauki ɗanki Usman ko Umar, ki je a masa genotype. An wuce, ba sai ya zo yana neman aure ko ta zo tana neman aure gobe a ce da aje ya fasa aure. Kin gama dibulan da waye waye ya zamanto. Don Allah wannan nasiyan da nake so yin mana, mu ƙara taimaka. Sannan sai na biyu, har ga Allah ku sa wa 'ya'yanku 'yan mata masu karatu gaba da secondary school ido. Sau da yawa, musamman masu karanta fannoni da ya shafi lafiya, ku dinga sa musu ido. Sau da yawa suna zuwa makarantun nan ne kusan meye suke karantawa, domin duk janibin da ake bayarwa, normally mace ta je ta karanta aikin lafiya don ta zo ta taimaki yar uwarta mace ne. Amma akasin da muke gani, wani lokacin ko taro ake yi na masu jinya, sai ka ga a matsayinta ya musulma ta je ta karanta, ɗabi'an da take yi bai kamata ba. Kowa ya sani, yau in an kai ki aihuwa, ke kike jin wahalan da kike ji, amma na yar da kika haifa ta ce ni na miki cikin. Wannan tarbiyyan bai yi ba. Yau in da ka je asibiti, wallahi ka je ka ga arna, in an kawo mace duk yadda za su yi sai an ganta, amma matsayinki kina nurse ko kina medical lab ko kina pharmacy, sai ki tura baki wai ita ta jiyo. Ke ma ki sani cewa wannan ba daidai ba ne. Ba muna sa a sa 'ya'yan nan su je su fanɗare ba ne a kannin karatunsu na lafiya ba ne. Ni ina koyarwa wasu makarantu gaba da secondary school na lafiya. Ya kai matuƙar da ya abin da take yi daban a makaranta, abin da take yi tana ganin cewa ita daban. Saboda haka don Allah masu 'ya'yansu da suke wannan karatun su gaya musu, kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk inda kake da tambaye ka akan abin da kake. Saboda haka don Allah muna roƙonku iyaye mata, ‘ya'yanku da suke wannan karatun ku dinga bibiyansu. Idan ba ta yi don ta taimaki al'umman addinin musulunci da musulmai ba, ki cire ta ki mata aure, ta je ta ci gaba da salatin annabi ya fi miki, domin da ta jawo miki yawma la yanfa'u malun wala banun, da ta jawo miki abin da sai kin gama neman aljannan ki a ƙarƙashin mijinki, yarki da ce ta je ta kashe yar wata a asibiti, a zuwa tare ki dama kuma ke ka sa uban ya sa ta a makarantar lafiya. Kar ki ɗauka wa ya tafi a banza. Wannan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shukran lakum, dakta, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tsokaci da dakta ya yi, bismillah baba, tsokacin da ya gaskiya na da muhimmanci. Akwai korafi da ake yawan samu musamman ga yara 'yan mata da suke yin karatu a midwifery da wanda suke tafiya nursing su je su dawo. Matsalan shine iyaye da yawa cikin wasu irin 'yan aure bana ɗaya masu aihuwan farkon nan, ana fuskantar matsaloli na rashin tausayawa da su wa'annan 'yan matan 'ya'yanmu suke yi. A wasu lokuta rashin imanin da suke gwadawa, rashin imanin wanda ba musulmi ba ma baya kai wannan matsayin. To me dalilin haka? Rashin tarbiyya ne. Rashin tarbiyya ne da rashin tarbiyya da rashin girmama ɗan adam da bata samu daga cikin gidansu ba. Ya kamata mas'alan a matsayinta ta musulma, duk mas'alan da ya shafi duk wani matsala da ya shafi musulmi ta ji a jikinta menene nata ne. Yawa, almu'minu bil mu'min kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mu'mini da mu'mini kaman gini ne, sashin sa na ƙarfafa sashi. Yawa, daga cikin wayanda Allah yake sawa a cikin inuwan Allah ranan da ba ta inuwa sai nashi, akwai wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a waftaraka. Mutumin da ko matan da suka yi soyayya dan Allah, zaman amintaka dan Allah, zaman amintaka dan Allah. Alakhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. To saboda haka gaskiya wallahi wannan magana na da matuƙar muhimmanci, kuma yana cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Yana cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske. Idan ka ga ka shiga yau cikin asibitoci, sai ka ga yarinya tana ɗaga kafa idan ta san ka, maybe hala ko kai malamin su ne ko ta san idonka kana karantarwa, to shine za ta mutunta ka. Amma in wani ya zo wanda shi bai da wannan darajan, shi ba malami ba ne, bayi da kuɗi, bayi da komi, to walakancin da ake masa kalansa daban ne. To wannan gaskiya ya saba wa tarbiyan addini, wannan ya saba wa tarbiyan addini. Saboda haka ya kamata iyaye mata, aikin ku ne ku jawo hankalin ƴaƴanku. Ƴaƴanku ne suke karatu a cikin makarantun nan yanzu.
Su mutunta kansu, a sanya idanu a kansu, a duba da suwa suke mene suke mu'amala, suwaye kawayenta. Manzo Allah ya ce la tasab illa mu'minan, ba a yin abokantaka sai da mumini. Yawa, mumini ake zaba, ya kamata ki zaba wa yarki da wada ta yi abokantaka, yawa, da wada ta yi kawance. Dan ragowar dan imani da tarbiyya da kika bata tun kafin ta gama shekara 2 diploma ko shekara 3, ta watsar da shi gaba ɗaya, ta zo bata da imani kwata kwata. Wai mai nakuda tana magana nakuda tana cewa ke kika ji wajen haka aka koya miki, haka aka ce ki dinga yi. Yawa, to ka gani wannan rashin imani ne wannan. Ko a zo a haifi yaron ta fa san aikinta, an fa koya mata, amma ita ba za ta yi abin da ya kamata ba, sai ta riƙe uwan ta ce ke ki soran. Suna magana da gadara. Yawa, wata yarinya ma in ba kaddara ba, ba abin da zaka samu wancan din ba ta fita komi da komi ba, kaddara ce kawai da jarrabawa. To saboda haka gaskiya ƴaƴanku suna karatu, ku dinga zama da su. Tana midwifery, ki zauna tare da ita, ki gaya mata wannan karatu ya kamata ki sani, in an samu kuɗi wani abu ne wanda yake na riban kafa. Manufa mafi farko shine ki tuna ke musulma ce, ki gane cewa an bar ƴaƴa da yawa akan su tafi su je su yi wannan karatu ne don a kwato ƴancin ƴaƴa musulmai, mata musulmai, iyaye da suke abin nan, da suke zuwa aihuwa wajen. Amma haka babu tausayawa, babu imani, babu komi. Yawa, da dakta sai dai ku yi haƙuri, an ce da yawa idan an yi karatun tausayi rage muku shi ake yi da yawa, wai haka ne? Na'am.
Anatomy and physiology, wato halittar dan adam, in akwai sun so ne wanda suke karanta sai imani. Ba yadda da a zo a nuna maka cewa ga halin da dan adam ya zo duniya, ga yadda zai koma ƙarshe, duk abin da aka faɗa a Ƙur'ani ka cewa ya ƙara maka wai fitsarewa ba. Kai da kaga zahiri, wanda in duk maganan da ake yi na fitar rai, in an zo kan marar lafiya a lokacin da ake nema, wa ake nemawa? Likita ko nurse ko wanda yake kusa da wajen jami'in ya dinga monitoring cewa wani hali ran na nan ne ko bai nan. Kai da rai ya fita a hannunka, ai imani ya kare a kanka.
Gaskiya ne. To rashin tarbiyya ne kenan, ko rashin tarbiyya ne kenan. So saboda haka gaskiya iyaye mata, wannan nukuta ce mai matuƙar muhimmanci. Dan yanzu kowa damuwarta shine yadda ta taso ta yi nursing, yadda ta je pharmacy, yadda ta je kaza, yadda ta yi midwifery, wane ne wane ne. To ki sani fa ni'iman da Allah madaukakin sarki ya miki, yar ta gama ta zo ta samu aiki, ta sani fa za a tambaye ta, summa la tusalun yawma izin anin na'im. Wallahi sai Allah ya tambaye ta kan wannan. Yawa, dan adam ba abun cin zarafi ba ne ba. Allah ya ce wala karkarramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tabdila. Allah bai walakanta shi ba, kai ka walakanta shi kace Allah zai barka. Saboda haka ya kamata mata ku yi faɗa wa kanku, musamman yan mata masu karatu a midwifery ɗin nan, masu school of nursing, masu tafiya health tech suna zuwa yin karatu, wanda suke karatu na pharmacy da medicine, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Gaskiya ku ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda lokaci ya ja, bari mu gayyaci baba ga gabatar mana da bayani insha Allah ta'ala. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum. Na farko, duk abin da zan ce dai malamai su riga sun yi maganganu wadda ya kamata. In dai abin da ake faɗa da mu tsoron Allah ne, an gama faɗarsa. Su saka duk wani abin da zan faɗa, tun da ni ba malami ba ne, kawai dai a takaicen takaitawa saboda shugabanci ne zan ce wani abu. So na farko, abubuwa guda biyu ne nake son yi magana a kayansu. Na farko, kamar yadda ɗazu ciyaman ya magana game da wasu matsaloli da muke samu na wasu mata in an zo magana hidiman aure, muna roƙon ku don girman Allah, ba wai don mu ba. In dai muna zuwa wannan waje ne don mu ji abin da Allah da manzonsa ya faɗa, to ya kamata kuma mu ga cewa a aikace an aikata shi. Wannan shine roƙo da nake yi na ɗaya. Mu an umarce mu ne daga sama cewa mu faɗa, tunda babu wani abin da za a yi shi wadda mu ba a gaya mana cewa mu yi ba. Akan faɗa mana cewa mu zo mu faɗa a zauren sulhu, mu zo mu faɗa a unguwanni cewa ga abin da ake buƙata kuma ga abin da gwamnati ke buƙata. Ita kanta gwamnati an yi gine-gine wajen da ake yin irin wa'annan hidimomi na bukukuwa. In mutum yana jin cewa ya isa ya kai, sai ya je ya kama event, ya je hidimarsa a can. Dama can ne aka gina shi domin irin wa'annan abubuwa din. Amma ka zo ka tada hankalin makwabtanka, Wani ba sha'awan wani abu yake ba, shi dai haƙuri ne dan ya zama masa dole, babu yadda ya iya. Ko ba gaskiya ba? So kar ka ɗauka cewa wannan ka burge, baka burge kowa ba, wallahi baka burge kowa ba, abin da zaka yi na burgewa. Kuma wallahi zaka je ka tambaya, zaka amsa tambaya ranar gobe a kayan wannan abu. So saboda haka a matsayin mu na shugabanni, tunda an ce mu ce kada a yi, za mu faɗa. In mutum ya ƙi, shikenan, Allah ya gani mun sauke nauyin da ke kanmu. Kuma kada mai yiwuwa, tunda an ce in an ce mu hana ɗin an ƙi, akwai inda aka ce mu je mu faɗa, wanda za a iya zo a hana ka dolen ka kuma ka bari. So amma abin da ya sa muke kau da kai akan wani abin, saboda zamantakewar tare ne. Idan ka je ka faɗa yau, duk mutumin da aka ce maka ka je ka kira masa 'yan sanda ko ka kira 'yan hisba sun zo sun tafi da shi, wataƙila har abada ba zai taɓa mantawa da kai a kayan irin wannan abubuwan ba. To amma mutane ba su la'akari da irin wannan abubuwa ɗin. Akwai dama da aka ba mu sosai, kuma duk wanda muka ce yayi ne ya ƙi, in muka dubi maslahan jama'a, muna iya zuwa mu kira hukuma da zo su tafi da shi. So kaga dai an yi abin da bai dace a ce an yi shi ba. So saboda haka muke roƙon ku don Allah don Annabi, kafin mun zo yin aure ma 'ya'yanmu nan, shugabanni da suka wuce da yawa al'umma sun yi aure ma 'ya'yansu. Malamai da annabawa da sahabai sun yi aure ma 'ya'yansu, sai mu ga ya suka yi aure da 'ya'yansu. Kar mu ɗauka cewa mun zo zamani, zamani, eh, zamani ne, amma ka sani cewa da zamanin da aka yi na annabi da zamanin da aka yi yanzu duka Allah zai ta iya tambayan ka a kayansu. Kar ka ɗauka dan yanzu ka zo kana wani zamani ne wanda kake ganin cewa Allah ba zai tambaye ka, wallahi Allah zai tambaye ka. Don ba a taɓa yin wani zamani da Allah ya ce ya kaura kayi a kayan wannan zamanin ba zai hukunci a kayan wannan zamanin ba, babu shi. To saboda haka na farko, daga ƙarshe, ina mana addu'a Ubangiji Allah ya sanya mana alheri, Allah kuma ya muku albarka. Duk waɗanda suka jagoranci wannan hidima na wannan karatu, muna roƙon Allah ya sa musu a mizanin kyawawan ayyukansu. Ubangiji Allah ya fi mana dukkan zunubanmu. Na biyu kuma ina roƙo ga dukkan mata da suke nan da duk mazajen da muke nan. Wannan malami na Malam Jamilu, kar mu ɗauka iyakan amfaninmu da shi a wannan tafsirin azumin nan ne, ba kuma shi ba, dukkan malaman da suke kamsa salawatu ma anguwa, mu rinka sa su a cikin addu'a. Ba wai shi mai wa'azi ne kawai wannan fitina yake hawa kansa ba. Wallahi tallahi malamin da ke jan ku sallah, wallahi in dai yana tsaya kayin sunna, irin wannan fitina ta iya samu sa. So haka duk lokacin da muka yi sallah, mu ɗaga hannu mu roƙi Allah da za mu roƙa mu kayin mu wata alfarma a wajen Allah, mu roƙa mu annan malamai namu, Ubangiji Allah ya tsare mana su. Mu sa wannan, mu ɗabbaka shi, mu sa shi a yadda ya zama wajibi a kayan mu muke yin addu'a ma 'ya'yanmu da mu kanmu. To wa'annan malamai namu, ba kuma wai na iya anguwan nan ba, dukkan manyan malamanmu na sunnan na ƙasa, mu rinka sa su a cikin addu'a. Allah ya kare mana su. Domin muna jin fitintunu da yawa wanda suke faruwa, muna jin abubuwa musamman wanda suke amfani da media, social media, suna ganin abubuwan da ke faruwa da yawa. Wani abu ma wallahi kare bai ci ba. Mu da ba Allah bai sa mun yi karatun bokon da za mu iya shiga wannan social media din ba, shi yasa mu ba mu da masaniya akan abin, mukan ji labari a wajen yara suna gaya mana. So saboda haka don girman Allah mu sa malaman mu nan a cikin addu'a da dukkan shugabanninmu, domin abin da ka yi ma wani shi ma Allah zai sa wani ya maka. Idan ka yi addu'a ma wani baya nan, Allah Ubangiji shi ma kan tada mala'iku su ce kai ma Allah ya maka abin da kai ma addu'a, roƙon da kai ma wannan shi kai ma Allah ya maka, ya baka kusan kusan abin da ka roƙa ma wannan din. So kaga ai wannan ba ƙaramin alheri ba ne. To Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Muna roƙon ku don girman Allah a sa Malam Jamilu cikin addu'a ne dukkan shauran malaman mun nan. Ai ta musu addu'a Allah ya tsare mana su. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Malam Jamilu, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifanka. Allah ya gafarta musu. Ubangiji Allah ya sanya mizanin su ya nauye ranar tashin alkiyama. Ubangiji Allah haɗa mu a cikin ladan wannan aiki da muka yi. Ubangiji Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am baba, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Insha Allah ta'ala ina ga mun zo ƙarshe, akwai wacce ta turo da takarda. Ba tambaya ba ne ba ma, neman addu'a take yi. Take cewa da Allah malam tana so a taya ta da addu'a bisa wani masifa da ya sami mahaifinta. So tana so da Allah a yi amfani da wannan dama mu yi tawassuli wajen Allah madaukakin sarki ya kawar masa da wannan masifa, Allah ya masa mafita. To muna addu'a kuma muna tawassuli da ayyukanmu na ƙwarai, Allah madaukakin sarki ya kawo masa ƙarshen wannan fitina da jarrabawa. Mu ma Allah madaukakin sarki ya yaye mana jarrabawoyi biyu da muke cikin su, masu bibiyan mu da sharri Allah ya mana maganin su, idan masu shirya ne Allah madaukakin sarki ya shirye su.
So ina ga shi kenan ai ko? Yawa. Ko akwai wanda za ta yi jawabin godiya ne a cikin ku? So ina ga insha Allah ta'ala bari mu yi addu'a kawai, sai mu tashi, sai kuma wani shekara tafsiri dai kan karatu kuma dama ana gabatarwa ai, in Allah ya yarda. Idan an yi rufe tafsirin Alkur'ani mai girma, ba yana gwada an rufe Qur'ani ba ne, kamar yadda da ake ce za a je daura Qur'ani. To ba a daura Qur'ani, sai dai yanzu wanda dai ake a cikin Ramadana na tafsirai da ake yanzu shi ya tsaya sai wani Ramadana. Amma tafsirai malamai suna ci gaba da yinsa, kuma za a ci gaba da karantarwa, za a ci gaba. Ke ma karki ajiye Qur'anin ki, karki wayi gari cikin yanzu yanda in suka koma suka je suka ajiye sai Ramadana na gaba kuma, to ya zama asara kenan. So saboda haka mu yi ƙoƙari kar mu watsar da Alkur'ani, mu ɗauki Alkur'ani mu dinga karantawa, kuma idan mun karanta albarka ne na cikin sa, sai mu nemi Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkan da ke cikin sa. Allah ya sa Qur'ani ya zama mai ceton mu insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izzna bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Islam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri nufusina wash shaitan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من الأتقاء في هذا الشهر المبارك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربي يسر ولا تؤسر، ربي يسر ولا تؤسر. اللهم بك نقاتل وبك نساول، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل قيامنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم. رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم لا تردنا خاسرين. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. اللهم ارزقنا بالإجابة كما رزقتنا بالدعاء. Ya Ubangiji Allah, ka yafe mana, Allah ka karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Ya Allah, duk wacce take neman miji na ƙwarai Allah ya bata. Ya Ubangiji Allah, mata da suke faman rashin zaman lafiya da mazajensu, Allah ka daidaita tsakaninsu. Allah ka daidaita mazaje da neman halal, Allah ka wadata su da halal. Ya Ubangiji Allah, ka ba wa mazajen hakurin zama da mataye, Allah ka ba wa mata hakurin zama da mazajensu. Ya Ubangiji Allah, ka wadata mu da halal. Ya Ubangiji Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Shugabanni da ka jarabce mu da su, Allah madaukakin sarki ka shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah ka canja mana su da wanda ya fi su alkhairi. Ya Ubangiji Allah, jihohin da suke fama da rashin zaman lafiya, Allah ka kawo zaman lafiya a cikin su. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Malamanmu da suka rasu, Allah ka musu rahama. Malamanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mana kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu. Allah ka sa aljanna ce makomanmu. Allah ka sa aljanna ce makomanmu. Allah ka yafe mana. Allah ka sa muna cikin al'umman da ka yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sa aljanna ce makomanmu. Ya Ubangiji Allah, kurakuran da muke, Allah ka yafe mana. Ya Allah, idan akwai wata fahimta ta kuskure da muke tafiya kanta, ya Allah ka gwada mana shi domin mu gyara. Allah ka bar mu da kaunan annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa Qur'ani ya zamto mai ceton mu. Allah ka sa Qur'ani ya zamto mai ceton mu. Allah ka kara mana soyayyan annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka nisanta mu da bid'a. Allah ka nisanta mu da bid'a. Allah ka azurta mu da bibiyan sunna. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wansurna ala man adana, wansurna ala man adana.
وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك الجنة وما تقرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما تقرب إليها من قول أو عمل. ربي أجب دعاءنا، ربي لا تردنا خاسرين، ربي لا تردنا تتبيب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا في شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai wani shekara idan Allah ya kai mu cikin rayuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.